Assalamu alaikum. Wato ɗazun ɗazun nan, wato a ƙasar America ta shiga wato ƙasar Venezuela, ta ɗauke shugaban ƙasarta, wato Nicolas Maduro, da shi da matansa Mrs. Cilia, a inda suka fitar da su, a inda dai ba a san inda aka kai su ba. Amma rahotanni da muke samu shine daga Marco Rubio, ya ce an fita, an ɗauke su daga wannan ƙasa, za a kai su cikin America, inda za su fuskanci hukunci na abin da ake tuhumansu da shi, inda America take tuhuman shi wannan shugaban ƙasa da harkar wato hodar iblis, wato drug trafficking, narcotic trafficking kenan. A wannan abu da sassafe shi shugaban ƙasar America, wato Donald Trump, ya rubuto a wato a shafin Twitter ɗinsa, inda ya ce mun shiga ƙasar Venezuela kuma mun ɗauki shugaban ƙasar Nicolas Maduro da shi da matarsa da 'ya'yansa, mun fitar da su daga ƙasar, kuma za su je su fuskanci hukunci. To, wannan abu ya faru ne a inda wato a rahotanni da muke samu muka yi gathering shine wato sun yi amfani da Delta Force. Wannan Delta Force wa wasu wani unit na America, sojojin America wanda su da counter terrorist, wanda suka shiga wannan ƙasa, duk da an yi striking, an yi harbe-harbe, an jefa bama-bamai a wurare kafin suka shiga, suka je fadan shugaban ƙasa, suka ɗauke wannan shugaban ƙasar Venezuela, suka fita da shi. To, wannan abu da ya faru kenan, a inda ƙasashe sun magantu, a inda mun ji abin da Rasha ta ce, a inda ta ce bai kamata America ta yi haka ba. To, abin da nake yawan gaya mutane shi kenan, ba wani abin da sai dai a yi ta magana a ce abin da ta yi bai dace ba, ba wanda zai hana, ba wanda zai, kuma haka ne, kuma haka duk ƙasashe suke. Imagine ka shiga ƙasar mutum, ka ɗauki shugaban ƙasar, ka fita da shi, kuma duk duniya haka za a kalla, kuma ba abin da za a yi. Ita ma haka sauran ƙasashe suke yi. So haka ba za su iya magana ba, saboda su ma suna yi a wasu wuraren. Wannan manyan ƙasashe da nake yawan gaya muku na super powers ɗin nan, haka suke yi, za su shiga ƙasa. Yanzu idan China ce za ta mamaye Taiwan, za ta mamaye Taiwan, ba wani abin da wani zai iya yi. Haka ne, ita ma America ta sani idan har China ce za ta mamaye, sai dai ta surutu, a kar kai kaza, kada a in kai kaza. Ita yanzu Rasha ta fito da embassy na Rasha, ta fito ta embassy ɗinta, ba abin da ya samu embassy ɗinta, kuma ba wani ɗan Rasha da ya mutu, shikenan. So duk abin da nake yawan ga mutane a ce a Rasha za ta zo, ai China za ta zo, ai ƙasa kaza za ba abin da za su yi muku. Kuma gashi gashi mun gani haka in 1986, haka America ta shiga Panama, ta ɗauke Manuel Noriega, General Manuel Noriega, ta tafi da shi, ta je ta hukunta shi. Yanzu yana prison. Ta tafi ta hukunta shi, daga ya mutu ma a prison. So this is what is happening. Abin da ya faru kenan a issue da ake yanzu. Shi mataimakin shugaban ƙasar Venezuela da ministan tsaro na Venezuela, ita mataimakiyar shugaban kasa, wato Mrs. Delcy Rodriguez, ta fito ta ce a nuna masu yana nan da rai, a ba su bayanai, a wato proof of life, yana nan da rai. Shi ma haka defense minister sun ce a America ta prove masu yana nan da rai, a inda suka fito suka ce yana nan da rai, a kuma su abinda kawai suke su dama shine iya shine, ba ruwansu da ƙasar, kuma sun fice. Wannan za su hukunta shi kamar da suka yi wa Noriega in 1989. Wannan abu da yake faruwa kenan, wanda yake a tuni sun ce za su, shi shugaban kasa zai yi taron manema labarai a inda zai jawabi, ya faɗi abubuwa, abin da ya sa suka ɗauke shi kuma da sauransu. Wanda ke mun ga abin da ya faru a babban birnin Caracas, inda mun ga tashi an yi air strike. Air strike ɗin dama akwai Delta Force wanda su riga sun shiga ta ƙasa, wanda suka je suka ɗauke shi shugaban ƙasa ɗin da matarsa. Yanzu haka ana kyautata zaton, duk da dai ba fito an faɗi ga inda aka kai su ba, to amma ana kyautata zaton tafiya da su za su yi America kamar inda suka ce. To already ita mataimakiya ta taking over, wanda ana tunanin a wannan kamar zai zama wani regime change, wato kifar da gwamnatin Nicolas Maduro, wanda ke akwai wato abokan hamayya irin wannan ita Maria Machado, wanda aka bata lambar yabo, wanda ana tunanin taking over. Amma su dakarun sojojin Venezuela sun ce suna tare da shugabansu, sannan kuma ba za su yadda wani irin kutse na sauransu. To amma kuma wani irin yadda kuma bayan an zo an ɗauki shugaban ƙasa an tafi da shi. To this is what is happening. Nake yawan gaya mutane so abin nan, kowace ƙasa ta yi dependent da kanta, ka ƙarfafa kanta, ta abin nan ɗin kanta, saboda su super powers ɗin nan, kar ka ce kana da yanzu. Ai ɗaya daga cikin ma dalilin da ya sa aka fara samun takun saƙa tsakanin ita America ɗin da Venezuela, ai saboda karkata da Venezuela ta karkata wajen Rasha, ta karkata wajen China, ta karkata wajen Iran, ta karkata. To yanzu wannan ƙasashen sun zo sun kare ta, sun zo yanzu gashi an ɗauke shi cikudin guda, aka ɗauke shugaban ƙasa, aka fita da shi, aka tafi da shi, shugaban ƙasa mai ci Aka shiga ƙasar, aka ɗauke shi, aka tafi da shi. Wata ƙasa ta zo ta kare? Haka ƙasashen duniya ya kamata su fahimci wannan abin da nake yawan faɗa kenan. Wannan ce a America ta ce ka ai, Rasha ta ce ai kaza, sun kare wani abu? This is what is happening. Superpowers ina yawan gaya muku, muradin kansu ne kawai. In dai ba a taɓa musu da highest they can do shine su fito su ce ha ga ba ki kyauta abin da kuka yi ba. Ita ma Rashin ba haka ke ce mata ba? Ba ki kyauta ba inda kika yi Ukraine, ba ki kyauta inda kike Crimea, ba ki kyauta inda kika shiga wuri kaza. Ya ka ba wanda isa je kare, ba wanda isa je hana. To dole ne ka ƙarfafa kanka. Shi yasa Iran take bata wasa da ƙarfafa kanta. Ba in kuka lura, Iran bata wasa. Ita Ukraine ita ma ta ga abun ba na yi ba ne, dogaro da America ma ba zai mata, shine ta dukufa wajen haɗan drone, drone, drone. Ai kuka duk yaƙin akan kuma drone din ba America take ba Ukraine din su. Da America da Ukraine da Iran, ba wanda ya kai su kera drone a duniya. Da Ukraine da Iran, ba wanda ya kai su kera, kuma da shi suke dogaro, kuma yana taimaka musu wajen yaƙi. Haka ƙasashen duniya kamar su fahimci haka. Dogaro da wannan super ba abin da za su yi maka. China ba za ta zo ta taimaka maka ba. Kar ma ku tsaya wannan, ku bunƙasa, ku amfani da tattalin arzikin ku, ku sai kayan ku, depending kanku. Abinda Turkey take kenan, tana bunƙasa yanzu air defense din Turkey, ta kauda na Russia, ta kauda na America. Yanzu ta sa air defense din ta kwanan nan mai three layers. To ya kamata mutane su fahimci wannan abu da ke faruwa. Wannan abu da ya faru kenan, wanda ke nan da ɗan lokaci kaɗan shi shugaban ƙasar America zai zo ya jawabi, ya faɗi dalilin da yasa suka ɗauke wani shugaban ƙasan. Sun taɓa yi a 1989, sun ɗauke Janar Manuel Noriega, wanda da mutumin su ne, ya koma shi ma ɓangaren hodar iblis ɗin nan dai, wanda da CIA agent ɗinsu ne. Shugaban ƙasa ne amma CIA agent ne. This is what is happening. So abin da ya faru kenan da a yau yau ɗin nan, inda tuni shi sun ɗauki wannan shugaban ƙasa, sun fice da shi da matarsa. To bari mu ga kuma yadda za ta kaya.
Munafukai Hausawa, Fulani, Kiristocin Arewa, munafukan da ke goyon bayan shugaba Trump ya kawo hari Najeriya. Mun gaya muku za a zo kwashe arzikinmu ne, za a zo kashe mana al'umma ne, za a zo cin mutuncinmu. Shugaba Trump ya ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda muka ce ƙarya ne. Har ya zo ya ce sun kawo hari, wanda da aka kawo harin har yau ba mu ga gawa ɗaya ko mutum ɗaya da aka kashe ba. Mun ce ƙarya ne. Mun yi magana. Yau gashi nan Trump yana kai hari Venezuela, wanda ƙasa ce kashi 99 cikin 100 Kiristoci ne, mabiya addinin Krista, 'yan Katolika, ana kashe su. A yanzu an fara kai ma Venezuela hari. Ya fito ya ce suna kai hari ne saboda 'yan ƙwaya masu safaran ƙwaya. Ya zo ya ce suna son man Venezuela ma na asali man mallakin Amurka ne, saboda man Amurka ya ƙare. Yanzu mun gane so ake a ƙwace arzikin Venezuela, a ƙwace ƙasan. Ba ƙarya ne, ba magana 'yan ƙwaya ba ne. To haka zai faru a Najeriya. Muna gaya muku kuna ci mana musu. Munafukai musulman Arewa, Hausawa, Hausa Fulani, munafukan cikin mu, Kristoci na Arewa, munafukan cikin mu, ku munafukai ne. Mun faɗa, mun ƙara, mun gaya muku munafukai ne, kuma bi iznillahi ta'ala sai dai ya ƙare akan ku. Amurka ba alheri ba ne ba. Inda Amurka za ta ce wai za ta zo ta taimake ka saboda kai baƙin fata ne, kai mutumin Najeriya ne, ɗan Afirka, Amurka bata ma ɗauke ka ɗan adam ba in the first place, balle ma ta zo ta taimake ka. Ga ana kai hari Venezuela, ana kashe Kristoci a Venezuela, kuma fararen fata ne, ba baƙaƙe ba ne. Ku follow, ku like, ku share. Na gode.